Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mu gode ma Allah, mu ƙara mu gode ma Allah. Allah, alhamdulillahi rabbil alamina. ‘Yan uwa dai, barkanmu da jama'a. Allah ya gwada mana mun yi wata jama'a lafiya. Yau muna le premier août 2025. To ‘yan uwa, alhamdulillah, kamar yadda za ku gani waɗanga hotuna da za ku gani na motoci blindé. Mota wadda aka kira blindé, wadda cartouche baya fasa ta. Waɗanga motocin ba ƙirar Japan ba ne, ba ƙirar Rasha ba ne, ƙirar Niger ne. In na ga haka, wasu za su maganganu da yawa. Ku san da cewa duk kamfanonukan da ku ji ana cewa suna ƙera mota, haka suka fara. To sai mu ce alhamdulillah, tunda mun gode ma Allah, waɗanga sojoji mun san sun taho kishin ƙasa suka ya kasu Niger. Saboda ba su ƙera mana wata mota ta luxe ba. Farkon ƙiran motocin da za su farawa, sai aka fara ƙira motoci na yaƙi. Alhamdulillah. Yanzu sun yi nasu ƙoƙari, kuma suna ga cikin nasu ƙoƙari, ba su ƙare ba. Mu ne ke da saura, mu ma mu gwada namu ƙoƙari. Namu ƙoƙari ina na zai hitowa? Mu gaya ma 'ya'yanmu da ƙannanmu har da yannanmu ma, waɗanda muke iya kwatanta ma yanda ake son ƙasa. Son ƙasa shine ya rage mana yanzu. Yanzu shugabanninmu suna nuna mana son ƙasa, yanzu muna mu ma adade mu nuna mana iya da ƙannai da yannai son ƙasa. Idan addini bai hana ba, muna nema ga malaman Nijar, ko da cikin huɗuba ko cikin wa'azi, a rinƙa yi ana gwada ma 'ya'yanmu da ƙannanmu yanda ake son ƙasa. Son ƙasa shine ya rage mana yanzu. Cikin raguwa wadda muke, son ƙasa ne ya rage muna. A makarantunmu na Islamiyya da makarantunmu na boko, muna kira ga malamai na ko'ina da ko'ina, tun a karatu, tun tashin yaro yana ƙarami, a nuna mai yanda zai so ƙasar shi, a nuna mai soyayya ƙasa ta a ran shi. Shine na abu na farko wanda adadi a koya ma 'ya'yanmu. Yanzu an ce kura sunanta na ɓaci tun tana 'yar ƙarama. Yanzu idan ka ce ma wani motocin ga Nijar aka kera su, wani sai ya bai ɗauka ma abin da muhimmanci saboda bai yarda ba. Saboda an riga an saba mana da cewa Nijar talaka ƙasa ce. Shine kawai. Muna da talauci a sama, amma a ƙasa muna da arziki. A ce ma Nijar talaka ƙasa, kuma a ƙarƙashin Nijar akwai arziki. Kuma waɗanda ga ce muna talakawan kuma da mura suka bugun gaba. Amma mu rasa mu gane. To wannan abin shine a tare da mu tun tashin mu, shine a tare da mu, shine kuma annan yana halaka mu. Il faut que mu manta da wannan, mu san cewa yanzu mun yarda ba gaskiya ba ne. Tunda in mun diba mun gani, gashi cikin shekara 2 ƙungiyoyin duniya su ne suka yarda da cewa Niger ita ce a ta farko cikin tattalin arziki cikin shekarar gabi da shugabannin da suka yi a saman iko. To kenan wannan abin ya ba mu cewa duk abin da aka faɗi baya ƙarya ne, mu manta da wannan abin, ƙarya ne. Niger muna da arziki. Yanzu gashi mun fara yarda. To kar mu tsammani wannan ƙere-ƙeren zai tsaya a haka. Wallahi za a ci gaba idan akwai goyon bayan 'yan ƙasa. Yanzu menene ya rage muna? Goyon bayan mu 'yan ƙasa, mu goya mu wa'annan shugabanni baya. Kada mu ce mu zaman bisa ga ko da yaushe mu sai wane, wallahi mu aje wannan ɗabi'ar. 'Yan Nijar sai mun manta da wannan in dai ƙasa muke son ta ci gaba. Mu manta da wannan. Yau na imani da Allah, sojojin gana mu da yau sun samu goyon bayan 'yan ƙasa ko da 50%, wallahi billahi da yanzu ba nan muke ba. To sai yanzu har yanzu wasu na nan bisa ga su dai mutanen saiwa ne. Wannan aƙida mu aje ta. Duk shugaban da ya zo, in kace haka nan, wanda kaka so in ya zo, in ba a yi mai adalci shi, in ba a yi goya mai baya ba, bai jin daɗin aiki. Kenan mu aje wai sai wanan nan, mu komo mu ce sai ƙasa shine kawai. Mu samu ƴaƴanmu son ƙasa. Wannan na ƙarshe, magana ta farko, magana ta ƙarshe. Wallahi ba yadda za mu ci gaba idan babu son ƙasa a rayukanmu. Sojojinmu suna nan suna sama waɗanda suka ɗauka yanzu suna samun son ƙasa. Kamar yadda aka faɗi aka ce duk wanda ya taso ya kamata yau a ce an yi mai karatu na soji, ko ba ma'aikacin soji ba da ya san ya yi karatun soji, ya san menene soji. Allah ya tsare ko ta kama. To dole kuma kayan kai karatun soji sai an sama son ƙasa tun kana makaranta.